Okay. To, ina mana barka da zuwa mazanmu da matanmu zuwa wannan dandali na koyar da wannan ciniki, harkar ciniki da mutum-mutumi na Royal Q. Ina kuma godiya da wannan dama da aka bani na yin wannan gabatarwa akan wannan ilimi na yin ciniki da mutum-mutumi na Royal Q. So da farko dai, kafin mu fara, yana da kyau mu fara da fahimtar wasu abubuwa wa'yanda za su ba mu dama domin mu fahimci menene muka zo mu koya ko menene za a tattauna a yau. Man screen ɗina yana fitowa?
Eh, yana fitowa.
Okay.
Yana fitowa.
Okay. Sorry, ina so koma farko ne.
Okay.
So, kafin mu fara, ina neman haɗin kan kowa da kowa, da kuma ina roƙon da mu yi amfani da madannin zantarwanmu na cikin Zoom domin mu faɗi daga wace jiha muke, wanda suke daga wasu ƙasashe mu san cewa daga wace ƙasa muke muka halarci wannan tattaunawa ta wannan koyarwa. Akwai madannin zantarwa na Zoom, wato abin nan chat box, shi ne nake neman da mutane kowa ya tura daga wace jiha ko daga wace jiha kake ko daga wace ƙasa kake. Okay, bana ganin response ɗin, bana ganin saƙonninku.
Eh, ina ga ka shiga ta ka ɗan yi viewing messages naka, zaka gani.
Okay. Okay. To, ba tare da ɓata lokaci ba, da farko dai ana Mambash, kana ganin rubutun?
Eh, ina ganin gabatarwa ba?
Okay, to.
Eh, baka duba message naka ba, ka gane mutanen da suka abun nan ɗin a ɗan abun nan nasu.
Okay.
Wajen message naka, danna screen naka a ƙasa wajen message ɗin.
Amma a ɗan kara mana abun nan rubutun mana ya ɗan ya ɗan ɗan
A zuƙo shi ba?
Okay, ya yi ƙarami ko?
ɗan karu. Yawwa, ya yi ƙarami ai.
Yawwa. Yawwa, ka ɗan ƙara zuƙo shi yanzu.
Yawwa, ka kara ka. Yawwa.
Ah, yayi. Na.
Aha. To.
Yawwa, ai.
Aha, na kasa ganin abin nan wajen saƙonni na. Ko dan
Idan ka taɓa screen naka, zaka ga wajen saƙon zai fito.
Okay. Ko dan
Amma sai
na haska abin nan.
Don kana haska abun nan ne, sai ka yi minimizing wajen minimize, sai ka koma ainihin wajen zoom.
Okay.
Za ka ga wannan peji na zoom ɗin, daga nan ne za ka iya gani, sai ka ɗan yi minimize.
Okay, yawwa, na gani.
Ka zo nan, wajen zoom ɗin nan za ka ga.
Okay.
Aha, wajen message naka. Aha.
Aha, to gashi nan.
Yawwa.
To gashi nan, ga mutanen Kanon Dabo, ga mutanen Plateau, ga mutanen Maiduguri, ga kuma mutanen Kano, ga mutanen Maiduguri. To dukkanmu dai ina mana barka da zuwa. Muna fatan dai nan gaba za mu fara ganin mutane da suke ko daga wasu ƙasashe waɗanda suke masu magana cikin harshen Hausa. Dama dalilin da ya sa aka buɗe wannan majalisi shine saboda a samu a isar da wannan saƙo na shi ainihin wannan ilimi yin kasuwanci da wannan mutum. To bari mu ci gaba.
Na'am.
Ba wai makaranta.
Da farko, kafin dai mu fara, yana da kyau, kamar yadda na ce, mu gane wasu abubuwa. Wasu daga cikinmu suna da wannan ilimin, amma a tafiya irin wannan yana da kyau a ringa yi, ana a ringa tafiya ana waiwaye. So da farko shi ya kamata mu san ma to shi kuɗi ma menene ma kuɗi misali. So shi kuɗi wani, sorry, shi kuɗi wani abu ne wanda yake haɗa alaƙa ta cinikayya tsakanin mutane domin a yi mu'amala da za a cimma buri. Sannan kuma shi kuɗi ya bambanta a kashi-kashi ne, ƙasa da ƙasa, kowace ƙasa tana da kuɗi irin nata. Idan muka ci gaba cikin bayananmu kuma za mu ga menene shi ainihin tarihin kuɗi. In muka koma baya muka tuna kuɗi da muke gani yanzu na takarda da wanda ake amfani da shi na banki, irin wanda ake turawa daga asusun banki zuwa asusu, wanda za ka iya yi ko da ta waya ko kuma ta wato na'urar kwamfuta ko makamancin haka. Kafin a samu wannan ci gaba, akan yi hada-hadar kuɗi wadda yake ta sha bamban da irin wanda ake amfani da ita yau. Misali, akwai yanayin cinikayya da aka yi can baya tun iyaye da kakanni wanda ake musayar kaya, wanda a turance ake kiran shi trade by barter. Ba ni abin nan, menene ake cewa? In kana da wani kaya wanda yake wani yana da buƙata, in ka zo sai ku ƙiyasta, ka bashi wannan kayan, shi kuma ya baka wani abu wanda yake da shi wanda kai ma kake da buƙata. Man bashi, screen ɗina yana fitowa sosai?
Na'am, eh, ka ƙara zuƙo shi ya ɗan abun nan. Yawwa, ƙara.
Yawwa. Yawwa, to kamar yadda nake bayani, bayan wannan yanayin ciniki da ake yi na musayar kaya, daga nan ne aka samu ci gaba da aka ga cewar an shiga wani yanayi wanda zai zamana kana da kaya amma kuma ba ka da buƙatar abin kayan da yake hannun wani. To shi ne cikin tarihi aka fito da hanyoyi, aka fara da kuɗi na ƙwandala misali, ko kuma kuɗi na irin abin nan, kuɗi na irin kayan ma'adanai, misali kamar irin su duwatsu ko kuma wani dutse mai wanda yake da mahimmanci kamar irin su zinari da sauransu.
To da tafiya ta yi tafiya ne, ƙasashe da yawa suna ci gaba, aka zo aka ƙirƙiro kuɗi na takarda. Bayan na takarda kuma aka zo da ci gaba ya ci gaba, aka shigo zamani wanda yake an ƙirƙiri na'ura mai ƙwaƙwalwa wacce ake cewa kwamfuta. So a nan ne aka fara ƙirƙirar kuɗi na kwamfuta, wace kuɗi wanda yake na yanar gizo, wanda zai zamana ka an yi ciniki ba tare da kuɗin takarda ba. So kamar yadda nake bayani, aka yi bayan an yi wannan, aka yi akwai kuɗi wanda yake na hannu wanda muka fi sabawa da shi, shine kuɗi na takarda wanda ake gani, wanda ake taɓawa. Bayan shi kuma akwai kuɗi na ko kan yanar gizo ko kuma na waya, wanda yake shine wanda ba a iya taɓawa ko ba a ganinsa. So sun kasu kashi biyu: akwai kuɗi na waya, akwai kuma kuɗi na yanar gizo. Bambancinsu shine shi kuɗi na waya shine kuɗin da yake cikin asusunka na banki, bankuna da aka saba hulɗa da su. Shi kuma wannan kuɗi da yake na yanar gizo shine kuɗi wanda yake ba na cikin banki ba, wanda aka saba hulɗa da shi, amma kuma ana amfani da shi wajen hada-hada ta cinikayya. Bayan haka akwai ita kanta na'urar mutum-mutumi wacce a turance ake cewa artificial intelligence. Ba zamani zamani zuwa zamani, bayan an ƙirƙiri na'ura mai ƙwaƙwalwa, daga nan ci gaba ya ci gaba, aka samu kuma aka ƙirƙiri wato ainihin mutum-mutumi, wato shine na'ura ce amma tana da fasahar da za ta iya ko tunani da kanta. Misali, da na'urar umarni mutane suke bata ta hanyar sadarwa tsakanin mutum da na'ura, wanda masana sukan kira a ce coding. Shine wani yare ne wanda za ka yi ka isar da saƙo zuwa na'ura. To da ci gaba ya ci gaba shine aka kai lokacin da ita kanta na'urar in aka ƙirƙire ta, za a bata dama ta ringa tunani da kanta, shine wato ainihin artificial intelligence kenan. Shine na'urar da in ta tattara bayanan yanda mutane suke gudanar da harkokinsu, to da wannan bayani sai ta ringa yin tunani a kanta. To menene za a iya amfana, ko kuma in ce menene tasirin da wannan na'ura take da shi wajen canjin kuɗi? Shi wato ainihin AI kenan. Shi artificial intelligence ana amfani da shi, akan yi amfani da shi wajen hada-hadar kuɗi. Yana ba da daman yin hasashe. Misali, saɓanin cewa a ce idan mutum ne zai yi wani bincike, yakan ɗauke shi lokaci mai tsawo kafin a ce ya yi, amma ita wannan na'ura da yake an samu ci gaba, takan yi aiki cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Aikin da zai ɗauki mutum ya yi cikin satuttuka ko wata da watanni, wannan na'ura takan yi shi cikin ‘yan mintuna kaɗan. Wannan kenan. So bayan haka za mu ci gaba. Shi wannan dama abin nan bayanin na ɗan yi shi ne ya zama ɗan matashiya don mu fahimci bayani na gaba wanda za mu yi. A yi haƙuri, ina ƙoƙarin canza. A yi haƙuri, ina ƙoƙarin canza abun nan ɗin da nake haskawa ne.
Ba damuwa, ci gaba, muna nan muna sauraron ka.
Yawwa. To da wancan ɗan guntun bayanin ne da muka yi a baya, Yanzu za mu shiga ainihin abin da ya kawo mu, abin da muka zo koya. Wancan dama 'yan matashiya ce wanda idan aka fara bayani zai zamana cewa mutum ya fahimta cikin sauƙi. Wato abin da muke ƙoƙarin tattaunawa shine yanda za ka yi ciniki da wannan na'ura ta mutum-mutumi na Royal Q. So kafin mu shiga, yana da kyau a ce mun fahimci menene cryptocurrency, saboda shi wannan na'ura ta mutum-mutumi tana ciniki ne a yanayin abin nan kuɗi wanda yake na kan intanet, wanda ba a taɓawa, ba a ganin shi, wanda yake a yanar gizo yake ake hada-hada da shi. To shi wannan kuɗi an ƙirƙire shi ne akan wata fasaha wacce ake cewa cryptocurrency. Shin menene cryptocurrency? Cryptocurrency wani kuɗi ne wanda aka ƙirƙire shi wanda yake akan yanar gizo, kamar yadda muka faɗa a baya, akan fasahar blockchain. Blockchain shi ma wata fasaha ce wacce aka ƙirƙira wacce take ba da tsaro, saboda a baya masana sun kula cewar kamar misali in ka ɗau misalin bankunanmu, za ka ga cewar komi nasu a wuri guda ɗaya yake. Dukkan wasu bayanai na banki ana tattara su ne a wuri guda. Yanzu misali in kana da asusu a bankin kamar banki na kamar Zenith Bank, idan ka tashi neman bayanai, inda za ka nemi wannan bayanan naka zai zamana daga bankin ne za ka nema, su suke tattara wannan bayanai. Amma inda matsalar take shine duk inda aka samu wata matsala, aka ce an samu wani ya canza wayannan bayanai wanda suke ajiye a banki, so daga nan za a iya samun matsala. To shine ya jawo aka ƙirƙiri wannan fasaha ta cryptocurrency, ita wannan, I mean, fasaha ta blockchain. Ita wannan fasaha ta blockchain komi nata a bayyane yake. Sannan kuma akwai tana ba da dama wanda zai zamana cewar ba za a iya yin abu a ɓoye a rufe shi ba, saboda komi a bayyane yake. Duk wanda yake so zai iya zuwa ya buɗa, ya nemi dukkan bayanan da suke ciki ya gani. Saboda haka zai yi wahala a ce wani mutum ɗaya ya je ya canza wani bayani ba tare da cewar wani ya gani ba. Saboda haka shine ita wannan fasaha ta blockchain. So shi wannan cryptocurrency an ƙirƙire shi ne akan wannan fasaha ta blockchain. Shine dalilin da ya sa ya sha bamban da sauran kuɗaɗe wanda ake mu'amala da su. Sannan kuma shi wannan cryptocurrency, babban cikinsu, ko in ce wanda yake na farko da aka fara ƙirƙira, shine wanda muka fi sani, wato shine babansu gabaki ɗaya, shine Bitcoin. Shine wanda aka fara ƙirƙira a cikinsu. Shi wannan Bitcoin, wanda ya ƙirƙire shi ana kiransa da sunan Satoshi Nakamoto. So masana suna cewar mutum ne guda ɗaya yake kiran kansa da wannan suna saboda kada ya bayyana kansa, wasu kuma sun ce a'a, ƙungiya ce. So ya danganta dai da bayanan da aka ɗauka. Bayan shi wannan Bitcoin, bayan shi sai aka ƙirƙiri Ethereum. Shi kuma Ethereum an ƙirƙire shi ne da zimmar cewa shi Bitcoin da aka ƙirƙire shi, an ga cewar yanayin hada-hadarsa ba yi da sauri sosai. To shine yasa aka ƙirƙiro Ethereum. Bayan wayannan guda biyu manya-manya, akwai sauran cryptocurrencies da yawa, suna nan bila adadin. Daga wannan bayani ma mun ce 9,000, amma yanzu kan ma sun fi Haka yawa, suna nan da yawa. Kowane cryptocurrency ana ƙirƙirarsa ne domin a biya wata buƙata ko a cimma manufa. Menene Royal Q? Royal Q mutum mutumi ne wanda ake amfani da shi wajen ciniki ko wajen hada-hadar wayannan kuɗaɗe na cryptocurrency. Shi wannan mutum mutumi na Royal Q yana aiki ne da fasahar artificial intelligence, shine wato cewar yakan yi aiki da kansa ba da umarnin da aka bashi ba tare da mutum yana tsaye a kansa ba. Shi wannan abin nan Royal Q ya kasance yana aiki a matsayin tsarin ciniki mai daraja kuma da aminci. Saboda haka shi wannan Royal Q yana ba da tsaro kuma yana aiki ne ba tare da abin da ake kira abin nan emotions, wato ba kamar yadda ɗan adam yake tunani ba. Shi baya tunani, baya fushi, baya murna, baya tausayi, shi dai kawai aiki yake, umarnin da aka bashi shi yake aiki da shi. Saɓanin a ce ka ajiye ma'aikaci ne wanda yake maka aiki ko a ma'aikata ko a shago, aiki ɗan adam mai jini a jiki wata rana zai gaji, ko kuma zai zo ba shi da lafiya, ko kuma za ka ba shi wani umarni zai manta. To shi wannan mutum mutumi ba da yake shi ba mutum ba ne, ba ɗan adam ba ne ba, zai maka aiki kamar yadda ka ba shi umarni ba tare da ya gaza ba. Mambash, ana ji na?
Muna jin ka sosai.
Okay.
Muna jin ka.
Okay.
Ga coach namu ma ya shigo, Coach Mo.
Okay.
Yana nan a ɗakin taro yanzu.
Okay. So shi abin nan wannan Royal Q ana amfani da shi ne akan na'urar internet. Saboda haka baya buƙatar a ce kana da shago ko kana da office, akan wayarka za ka iya amfani da shi. Dukkan daga inda kake, a'a kana wata ƙasa ne, kana idan ma ka je wata ne kuma akwai internet a wajen, so za ka iya amfani da Royal Q. Saboda haka ba shi da iyaka. So yanzu menene dangantakar da take tsakanin Royal Q da Bitcoin? Shi Bitcoin, kamar yadda muka ce, nau'i ne na kuɗi wanda yake akan yanar gizo, ana amfani da shi wajen saye da sayarwa kamar yadda ake amfani da kuɗi. To amma a halin yanzu mutanen da suke amfani da Bitcoin ba su da yawa. Akwai bayanai wanda suke nuna yawan mutanen da suke amfani da wannan kuɗi na cryptocurrency kamar irin su Bitcoin da sauransu, wanda wataƙila a nan gaba za mu yi ƙoƙarin mu sa wannan bayanin a cikin wannan abin nan allon namu na haskawa, ya zamana cewar bayanan suna ciki domin mutane su gani. Saboda haka har yanzu mutanen da suke amfani da wannan kuɗi na intanet ba su da yawa sosai. Saboda haka wannan shi ne yake ba da damar cewa wanda ya shiga wannan ya fara hulɗa da wannan kuɗaɗe da wurwuri yana da damar da nan gaba zai iya sa jari a ciki, ya zamana cewar ya samu riba sosai. Kamar misali, lokacin da Bitcoin ya fito, Wasu mu sun sani, a lokacin da ya fito, kuɗin da ake sakawa a mallake shi bai taka kara ya karya ba. Kamar misali, tun da aka ƙirƙire shi zuwa yau, ya kai farashinsa ya kai har wajen dala 70,000 da wani abu kafin ya sauka. Sannan kuma lokacin da aka ƙirƙire shi, an ƙirƙire shi ne lokacin ma bai kai dala 1 ba. A wannan lokacin akwai mutanen da suka yi maza suka yi hanzari, saboda da suka suna da, za a iya cewa suna da ko hangen nesa, da suka kalla suka ga cewar wannan abu ne wanda wata rana zai zo ya zama wani abu mai mahimmanci, suka sa kuɗinsu a ciki, suka saye shi tun lokacin bai zama komai ba. Yanzu misalin aka ce a lokacin bai kai dala 1 ba, a ɗauka ma cewa dala 1 yake, idan ka sa dala 10 ko dala 20 ka saye shi, ka yi haƙuri ka ajiye shi a wannan lokaci zuwa yanzu, wanda a yanzu farashinsa ya kai dala wajen 59 da wani abu ko 58. Saboda haka idan aka buga za a ga cewa kuɗi ne masu ɗimbin yawa ba kaɗan ba. So shi kuma wannan kasuwanci na cryptocurrency, wanda zai yi shi yana buƙatar a ce yana da wata fahimta ko yana da wata masaniya ko ya je ya koyi yadda ake ciniki da wayannan kuɗaɗe na cryptocurrency kafin a ce ya fara. To amma amfanin shi wannan Royal Q shine baya buƙatar a ce kana da wannan ilimin. Za ka iya ciniki na hada-hadar cryptocurrency ba tare da kana da wannan ilimin na cryptocurrency ba. Saboda haka shi Royal Q yana taimakawa wajen sarrafa wannan kuɗi, yana yin ciniki cikin sauƙi. Kamar misali, idan za ka yi ciniki na cryptocurrency, idan ɗan adam zai yi, za ka ga cewar yana da wahala a ce ka yi saye da sayarwa cikin wani ɗan ƙanƙanin lokaci, saɓanin shi wannan mutum-mutumi wanda zai iya maka ciniki wanda yake a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci zai iya saye da sayarwa ya yi maka sau wajen 100 ko fiye da haka a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. To shi wannan Royal Q, idan muna so mu yi amfani da shi, yaya za a yi amfani da shi? Da farko mutum zai sauke manhajar shi wannan Royal Q a kan wayarsa ko a kan waya ko kuma a kan na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta. Za a yi amfani da shi.
Sarki Bashir.
Okay.
Ya ɗan yi nesa. Yawwa, yawwa, aha. Je ci gaba.
Mataki na farko, za ka fara sauke wannan manhaja ta Royal Q, wato abinda a turanci ake cewa application, a kan waya. Bayan ka sauke, za ka yi register, za ka sa bayananka a ciki. Bayan ka sa bayananka kuma, za ka haɗa shi da asusun wannan kuɗaɗe na cryptocurrency, kuɗin intanet. Kamar yadda ake da bankuna da muke amfani da kuɗi na takarda, haka su ma wayannan kuɗaɗe na cryptocurrency suna da asusunsu wanda suke ake aiki da su wajen ajiye wayannan kuɗaɗe, wanda ake kira exchange. Su ne za a ga misalansu, babban cikinsu wanda aka fi sani shine Binance. Bayan Binance kuma akwai su Bybit da sauransu, su ma suna nan bila adadin. Bayan haka, bayan an haɗa shi ainihin shi Royal Q da wannan asusu na cryptocurrency, wato exchange, Sai a saita shi. Akwai bayanan da ake sawa wanda su kuma wayannan bayanai samun su yana da sauƙi, ko kuma a cikin wannan majalisi namu akwai mutane wayanda suke da wannan fasahar, wanda idan mutum bai san yadda zai yi ba, za su iya taimaka masa wajen haɗa wannan, wajen saita wannan manhaja ɗin. Menene fa'idodin da Royal Q zai bayarwa? Shi wannan na'ura ta Royal Q akwai aminci a ciki, wato akwai tsaro. In kana amfani da ita, baka da zimmar cewar kuɗinka zai ɓata ko kuma a'a, za ka ba wa wani kuɗi ya yi maka wannan ciniki. Shi wannan Royal Q baya buƙatar ka sa kuɗinka a cikin wani asusu domin kai wannan ciniki. Kuɗinka suna nan a cikin asusunka wanda kake da iko da shi, wato exchange ko Binance. Wannan haɗawa da ake yi da shi Royal Q da exchange shine kaɗai abin da Royal Q yake buƙata ya maka wannan ciniki. Fa'ida ta biyu kuma shine sauƙi. Shi wannan Royal Q yana ba da sauƙi wajen wannan ciniki. Abin da kake buƙata shine kawai ka ba shi umarni cinikin da kake so ya maka, ka saita shi. Bayan ka saita, za ka iya zuwa ka kwanta ma ka yi bacci ka manta, sai dai ka ringa zuwa kana dubawa, kana ƙirga kuɗaɗenka da kake samu, ribarka da kake samu. Abu na uku shine yana da sauri wajen ciniki, kamar yadda muka faɗa a baya, tunda shi wannan na'urar mutum-mutumi ba ɗan adam ba ne, saboda haka zai iya maka ciniki mai yawa a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Abu na ƙarshe kuma shine bayi da tsada mallakar wannan Royal Q, baya buƙatar wasu kuɗaɗe masu ɗimbin yawa. A baya za ku yarda da ni cewa mallakar dukkan wani abu da ya shafi na'ura ta kwamfuta yana da tsada, amma yanzu yadda zamani yake zuwa da ci gaba, za a ga cewar ana daɗa sauƙaƙawa. Saboda haka shi wannan Royal Q, abin da yake buƙata ka mallake shi bai wuce dala ta Amurka $120 ba. Idan ka biya $120, za ka mallake shi, ka yi amfani da shi. Kuma wannan kuɗi ana biyan shi ne na kuɗin lasisi na shekara guda. Idan ka yi ciniki da shi, ka amfani da shi, ka samu riba, idan shekara ta zagayo za ka sake biya saboda ka ci gaba da amfani da shi. To, kamar yadda muka faɗa, shi wannan Royal Q yana aiki ne da wannan na'ura ta API, wato shine abin da ake haɗawa, ake haɗa shi da asusunka wanda kake sa kuɗinka a ciki. Sannan kuma abu na biyu shine shi zai gudanar maka da cinikin. Shi zai gudanar maka da ciniki ba tare da wani tsanani ba. Mun riga mun yi bayanin yadda ake abin nan amfani da shi, ko yadda ake mallakarsa, yadda ake yin rijista. Bayan ka sauke manhajar, za ka zo ka cike bayananka. Da ka cike bayananka kuma ka biya wannan kuɗi na rijista, sai ka fara amfani da shi. Saboda haka, me zai sa ka yi amfani da Royal Q? Abin da zai sa ka yi amfani da Royal Q shine, na farko, inganci. Abu na biyu kuma shine Masu amfani da shi sun yabe shi. Mutanen da suka yi amfani da Royal Q daga lokacin da aka ƙirƙire shi zuwa yanzu sun ba da shaida mai kyau a kansa. Sannan kuma yana da tsaro. Tunda aka fara amfani da Royal Q zuwa yanzu, babu wanda zai ce maka an ɗaukan masa kuɗi a cikin asusunsa. Saboda haka wannan ya tabbatar mana da tsaron da Royal Q yake da shi. So wannan shine ƙarshen wannan guntun bayani namu. Ina fatan na samu na isar da saƙon da ya kamata na isar. So a wannan lokaci nake cewar wanda suke da ko ƙarin bayani, wanda suke da tambaya ko ƙarin bayani, ya kamata mu ba da dama. Na gode, na gode, na gode.
Imam Bashir, Imam Bashir, kai kai, ban san ya zan kwatanta irin daɗin da na ji wannan abun da kai ba fa. Kai kai kai. Wato, kai ne kake wannan abun, amma ni nake jin daɗin shi.
Allah, man Bashir.
Yadda ka tsara wannan abun, wato kai ke yin ta amma ni ke jin daɗin ta. Gaskiya gaskiya ba ƙaramin namijin ƙoƙari kai ba, wannan abun ya tsaru yadda ba ka tsammani, kuma za a ci gaba da inganta shi insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, Allah ya ba mu iko, Allah ya ba mu dama.
Insha Allah kuma haka za mu ci gaba da gudunmawan shugabanninmu da abokanan aikinmu da muka yi niyya in Allah da kuma Allah ya san niyyarmu. Insha Allah wannan zai inganta. Gaskiya ba ƙaramin namijin ƙoƙari kai ba a wannan gabatarwan, kuma ya yi kyau sosai nesa ba kusa ba. To Allah, mun gode da lokacin da ka bamu aka samu aka yi wannan. So yanzu dai za mu ba da dama in akwai duk wani wanda ke da tambaya, ko ka yi amfani da wannan dama na rubutawa, ko kuma ka ɗaga hannunka sai mu baka dama ka sanar. In kuma akwai wani shawarwari da za a bayar da Allah, kowa yana da dama, Allah sai mu bashi lokaci, in tambaya, in shawara, duk dai ƙofan a buɗe take yanzu. Muna sauraron duk wanda yake da wani abun da zai iya ƙara mana. Abdulmajid, ba wani abu?
Kirana. Na Malam Bashir.
Ba wani abu, Abdulmajid.
Gaskiya sai dai mu yabi presenter Bashir Sarki, gaskiya ba abu domin ƙoƙari yayi ba. Wallahi tallahi. Gaskiya domin idan ka bibiya, idan ka ji yadda ya tsara abun, za ka fi iya ganewa ta harshen da kai ma ka san eh wancan harshen ne kake magana da shi yau da kullum.
Na'am.
Yawwa, sannan wasu kalmomin ma da ake aiki da shi, ni ban san kalmomin haka suke a Hausa ba. Kaga in dai ni ne kawai kawo ta Turanci na maka ta wurin kai na gaba. To amma gaskiya ya yi ƙoƙari dai, ya yi simplify na abun daidai daidai, ya fitar da ita harshen da ya kamata, kuma abin da muke so, saƙon da ake son a isar kenan. Insha Allah muna kara gode masa da wannan presentation. Allah ya ta.
To mun gode. Muna da wata a tattare da mu, Binta Hassan, ko kina da wani abun da za ki? Hello Binta. Ina ga Binta Hassan batta kusa. Dauda, Dauda, kana da wani bayanai ko question ko bayani da zaka kara mana, tunda kai ma kana ɗaya daga cikin jagororin wannan taro?
Ai tun ɗazun kawai ni kaɗai nake ta murmushi kawai saboda wannan presentation ɗin ya yi min ne. Gaskiya presentation ɗin an sarrafa shi yadda ya kamata. Wallahi tallahi ni kaɗai kawai ina nan ina zo ina ta murmushi kawai. Wallahi.
Gaskiya sannan shi yake yi, amma na fisa jin daɗin abin.
Wallahi kuwa. Gaskiya masha Allah ya kwance ta da kyau yadda ya kamata.
Eh.
Insha Allah za mu yi iyakan ƙoƙarin mu mu haɗa kai a samu ci gaba yanda ya riga ya shiga gaba yana ya kwance mana. Mu ma za mu yi ƙoƙari mu ƙara haɗo mutane su zo su ji presentation ɗin da sauransu da komai abin da ya kamata mu yi, in Allah ya yarda.
Insha Allah, insha Allah.
Mun gode.
Samson, ko kana da wani abun da zaka ƙara mana wajen shawara ko tambaya? Joseph Samson.
Eh, gaskiya na ji daɗin wannan bayanin nan. Gaskiya ka gane, ordinarily dai ko ɗan kauye dai ya tashi daga kauye dai wanda bai ji abin nan Hausa sosai ba dai, ka san zai gane abin da muka fahimta nan. Gaskiya sai godiya. Inda haka ake ai Royal Q zai je ko ta ina, ko kan dutse ma zai je kai, ko kan mutanen da aka same su a kan dutse nan za a sami Royal Q a gurin.
Na so.
Gaskiya ne.
Na gode.
Masha Allah. Malam Sanusi, kana kusa? Ko kana da wani abu ko shawara ko abun da zaka faɗa kafin nan mu kulle? Man Sanusi? Ko ya ɗan yi nesa? Rukayya, kina da wani tambaya ko kuma shawara da za a bamu game da gabatarwa da coach namu mai koyar mana, babban haziki na cikin shugabanni na wannan abu?
Man bash, man bash.
A'a, ai yau ka burge mu sosai na ce maka. So Zan ɗan kauce daga ainihin abun nan namu, ko za mu yi amfani da wannan dama mu ba Coach Mo ya yi mana bayani ko da da Turanci ne.
Na godiya, na godiya.
I think in this junction, maybe we can call Coach Mo, we can allow him to speak, maybe even with English language. Although he say he cannot, he heard Hausa, but he cannot express in detail. But I think we can give him chance to even give us a word of encouragement for starting this version. We can give Coach Mo, if you can unmute yourself and give us some word of encouragement before we call it a day.
All right, gaskiya na ji daɗi fa gaskiya wanga session because it was far, far beyond my expectation. And I would like to say I'm very happy, and honestly speaking, I have seen so many signs the way za mu je nisa kuma mutane da yawa za su zo su ji batun Royal Q and kuma za su yi activation. So one thing da na gani kuma, we need to work to get more prospects da za su zo su ji komai da muna so mu koya musu. Okay, so now one thing I think we should do is let's try and see if whenever we have presentations like introduction to Royal Q, each one of us should try our best to invite at least minimum of 3 to 5 people to come and attend and listen. Because like I said, country like Tanzania, abin ga da muke muna so mu fara shine suke yi. Da Swahili language suke nasu. So in abun na masu ina aiki masu, so why won't it work here?
Sosai.
So we all do it. We just have to work like a team. That is why I keep saying teamwork makes the dream work. We cannot work together as a team and we cannot be successful. It is not possible. The same thing Tanzania suke yi. They are working as a team. They have their presentation in Swahili. They've ever invited me to come and listen to how they do it. I was impressed too. I was impressed. So we are going to get there. I am very impressed. Bashir Sarki, Coach Bashir Sarki.
Coach.
I never knew your Hausa is strong like this. Oh, wow, I am happy. I am happy.
Well done. And I love the slide. The slide is just is amazing. Is on point. Like, it stands out. It shows everything. The diagram, everything is on point. I am impressed, honestly. Thank you so much, guys. This is a very good start. I am telling you, we are going to get a lot of activations. So many people suna so su fara Royal Q, even cryptocurrency, because suna ji labarin, but they don't know how the expression da za a break abun down masu su gane sosai. So that is what I love, the way you did the presentation. It makes everything well simplified that anybody will understand. So we are getting there. We are going to get there by the grace of God. From now till next year, I believe every one of you here should hit at least V4, V5, at least V4, V5, by the grace of God.
Grace of God, Inshallah.
You.
Thank you.
On with this energy like this, I am telling you, it will work. From now to next year, it will work. At least V4 or V5, all of us here will achieve it.
Yes. We are very determined.
Thank you so much.
Thank You.
Thank you so much. Thank you so much. I am happy. I am happy. I really appreciate. I really appreciate.
Thank you, sir. I want to use this.
All right, so That'll be all for now. Maybe if anybody wants to say something else, we can give the person the mic to speak up to and say something.
Yes, we want to use this opportunity to thank you for honoring our invitation. Thank you very much, sir. You are very welcome.
Welcome.
Okay, in akwai wani wanda yake da bayani ko kuma yana da question, Allah dama gare shi kafin nan. In babu kuma, sai mu ce ma'assalam, sai da safe, kowa ya je huta, sai mun haɗu ranar Alhamis kuma insha Allah.
To, ma'assalam, sai da safe.
Kowa
Allah ya kai mu da rai da lafiya.
Allah ya tashe mu lafiya. Masha Allah.
Allah ba mu. Masha Allah, masha Allah.
Amin.
Ah, salam. Oh, bye. Sannu da ƙoƙari.
Godiya nake.
Nan gaba jiran ka ranar yaushe ne na?
Eh, amma za mu sake duba timetable ba?
Eh, ranar Juma'a ne ko?
Eh, Alhamis da weekend guda ɗaya.
Ranar Alhamis ko? Ranar Alhamis ko Sunusi ne?
Akwai Alhamis, akwai weekend. Three times a week.
Ranar Asabar ne insha Allah.
Okay.
Sunusi ranar Alhamis insha Allah.
Eh, ranar Alhamis ba, in Allah ya so ya yarda.
Eh, insha Allah.
To Allah ya kai mu.
Insha Allah, mun gode kowa, barka da zuwa da lokaci, to sai da masha Allah.
Sai da safen mu.
A sai sa.
Yawwa. Aha.